Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Alhamis, 29 ga watan Agusta na shekarar 2024. Labarai za ku kalla daga nan Kakaki 24 tare da ni Nasir Gambo Abubakar Fage. Jami'an bijilanti da ke Unguwa Uku a ƙaramar hukumar Tarauni a jihar Kano sun kama wani ɗan bori da ake zargi da damfarar jama'a ta hanyar yi musu ƙaryar zai buga musu kuɗin bogi. Kwamandan bijilanti na yankin Unguwa Uku, Adamu Abubakar Fiya-Fiya, ya ce sun samu ƙorafin ne daga wani matashi, inda ya shaida musu cewar wanda ake zargin ya damfare shi da kuɗi har naira 100,000 akan zai buga masa kuɗin bogi. Mutumin da ake zargin mai suna Mu'azu Kwanar Ɗangora ya ce tabbas ya karɓi kuɗin matashin da nufin zai buga masa kuɗin bogin. Amma ya karɓa ne don a siyi zuma, turare da kuma nono, sannan ya kuma buƙaci matashin ya kawo ganyen tumfafiya guda 100. Mu'azu Kwanar Ɗangora ya ƙara da cewa bayan matashin ya kai masa ganyen tumfafiyar, sai ya ƙi haɗa masa, sai da matashin ya buƙaci ya basa kuɗinsa ne ya dinga yi masa barazanar cewa zai tura masa aljana. Wani matashi mai aikin sharar jirgin sama mai suna Auwal Ahmad Ɗankoɗe ya nuna gaskiya a lokacin da ya tsinci dala 10,000 a cikin jirgi, kimanin naira miliyan 16. Ɗankoɗe, wanda ya fito daga ƙauyen Koɗe a ƙaramar hukumar Bunkure ta jihar Kano, ya tsinci kuɗin ne a jiya Laraba lokacin da yake share jirgin Egypt Air a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Daga bisani wani bawan Allah Balarabe ya zo yana cigiyar kuɗaɗensa da suka ɓace, nan take manajan kamfanin ya yi masa tambayoyi sannan ya ba shi kuɗinsa. Mutumin ya ji daɗin samun kuɗin nasa sosai har ta kai ga ya rungume Ɗankoɗe tare da nuna godiyarsa kan yadda ya nuna gaskiya. Yayin da yake magana a kan lamarin, Ɗankoɗe ya ce mutane da yawa a filin jirgin sun ɗaga shi sama suna yaba masa bisa abin da ya yi. Ya ce ya ji daɗi sosai kuma ya gode wa Allah da ya ba shi ikon faranta wa mutane. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin rufe ɗaukacin asusun ma'aikatun jihar a jiya Laraba. Abba ya ba da umarnin ne yayin wani taro da ya haɗa da shugaban hukumar haraji ta jihar da shugabannin ma'aikatan gwamnati. Gwamna Abba ya kuma baiwa akanta janar na jihar umarnin rufe ɗaukacin asusun adana kuɗaɗen ma'aikatun a wani mataki na tabbatar da an kashe su ta hanyar da ta dace. Ana kuma sa ran bankuna za su miƙa takardun shaidar bin wannan umarni don a tabbatar da an rufe asusun. Gwamnan ya yi kira ga masu biyan haraji da su kwantar da hankalinsu, yana mai ba su tabbacin cewa za a yi amfani da kuɗaɗensu ta hanyoyin da suka kamata. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta yi matuƙar baƙin ciki da damuwa game da kisan gillar da aka yi wa Sufritandan 'yan sanda Halliru Liman, DPO a ofishin 'yan sanda na garin Wasagu a jihar Kebbi. A jiya Laraba ne da misalin ƙarfe 10:30 na safe, jami'an soji ƙarƙashin wani jami'i mai suna Hassan da ke ƙarƙashin sashen Operation Hadarin Daji a unguwar Ɗanmarke a Bukkuyum na jihar Zamfara suka harbe SP Liman har lahira. Jami'an sojojin sun tare SP Liman Halliru ne duk da ya bayyana kansa a matsayin ɗan sanda a lokacin da yake kan hanyarsa ta halartar wani taron wata-wata a birnin Kebbi. Hassan ya harbi SP Liman a kai, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwarsa nan take. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, ASP Yazid Abubakar ne ya tabbatar da hakan a cikin wata takarda da ya raba wa manema labarai a birnin Kebbi ta hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Kebbi, SP Nabi Abubakar. Darakta Janar ta Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa Zubaida Umar ta jaddada ƙudurin hukumar na yaƙi da bala'o'i a daidai lokacin da Najeriya ke ci gaba da fuskantar mamakon ruwan sama. NEMA ta ce ambaliyar ruwan ta shafi jihohi 28, inda mutane 175 suka mutu, sannan mutum 207,902 suka rasa muhallansu. Hukumar ta ce ambaliyar ta shafi mutane 526,703 a ƙananan hukumomi 133, inda lamarin ya shafi gidaje 79,138 da kuma hekta 106,178 na gonaki. A halin yanzu NEMA ta fara kwashe mutane daga wuraren da ke fuskantar barazanar ambaliyar ruwa domin rage ɓarnar. Wannan na zuwa ne bayan ziyarar da shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin Najeriya Femi Gbajabiamila ya kai hukumar, inda ya je domin duba yadda ake gudanar da ayyukan hukumar bayan wani taron ƙarawa juna sani da ya gudana da hukumomin da ke ƙarƙashin fadar shugaban ƙasa. A nan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa halin ƙuncin rayuwa da 'yan Najeriya suke ciki a halin yanzu na mulkin Tinubu shi ne babbar damuwarsa, ba batun takarar zaɓen 2027 ba.
Atiku ya bayyana haka ne a martaninsa ga tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Bode George, da ke neman Atiku ya janye takarar shugabancin ƙasa a zaɓen 2027. Mai magana da yawun Atiku, Paul Ibe, ne ya bayyana haka ga manema labarai, inda ya ce a halin yanzu batun zaɓen 2027 ba ita ce a gaban Atiku Abubakar ba. Ya kuma ƙara da cewa damuwarsa ita ce halin ha'ula'in da 'yan Najeriya suke ciki a halin yanzu sakamakon mummunan manufofin wannan gwamnati. Hukumomi a Najeriya na dab sakarwa kamfanoni masu zaman kansu da kuma hukumomi a jihohi damar gudanar da jigilar aikin hajji da umara baki ɗaya. An ɗauki wannan matakin ne bayan wani taro da kamfanonin gudanar da aikin hajji da na masu zaman kansu suka gudanar a Abuja, inda suka nuna suna son Hukumar Aikin Hajji ta Najeriya NAHCON ta bar musu aikin tafiyar da hajji baki ɗaya daga shekarar 2025. Taron, wanda ƙungiyar kamfanonin aikin hajji da umara masu zaman kansu ta gudanar a Abuja, ya fara ne da duba nasarori da kuma ƙalubalen da aka samu a hajjin 2024. Sannan ya tattauna kan yadda za a tabbatar da cewa su ne suka gudanar da aikin na shekarar 2025 baki ɗaya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Madadin editan da labaran kuma ya tace Abbas Abdulrahman, Habiba Usman ta sarrafa na'ura, Nasir Gambo Abubakar Fage nake cewa wassalamu alaikum.